Assalamu alaikum. An samu matsala tsakanin ma'aikatan mahaƙar ƙarfen platinum da masu masana'antar a Afirka ta Kudu, wanda zai kawo ƙarshen yajin aiki da aka share watanni 5 ana yi. A Senegal fa, ƙwararru sun ce a daina hukunta masu ma'amala da miyagun ƙwayoyi marasa yawa a yammacin Afirka. Mutan Somalia sun kalli gasar kofin duniya a gida saboda tsoron hare-hare daga Al-Shabab, biyu bayan gargaɗin da mayaƙan suka yi na haramta kallon wasannin ƙwallo. Ana tuhumar tsohon ministan cikin gidan Masar Habib El Adli da cin hanci da rashawa da kuma ɓatar da sawun kuɗaɗe. A ƙarshe, mutan Najeriya na ci gaba da zanga-zangar neman gwamnati ta hanzarta farauto ɗaliban Chibok da Boko Haram suka sace watanni 2 da suka wuce. Salamu alaikum.
For security.